Gwamnatin jihar Kano za ta samar da kamfanin da zai riƙa samar da ababen hawa masu amfani da batir. Majalisar Koli kan harkokin addinin Musulunci ta ce cibiyar addinin Musulunci ta Jami'ar Ɗanfodiyo kawai ke da ikon shirya gasar karatun Alƙur'ani. Babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan ya ce zai yi maganin duk 'yan ta'addar da ke barazana ga rayukan jami'an tsaro. Daga ƙasashen ƙetare, an yankewa fitaccen jami'in addinin Budda na ƙasar Sri Lanka wanda ya yi kalaman ɓatanci kan addinin Musulunci hukunci. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Gwamnatin jihar Kano ta sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da wani kamfanin ƙasar China mai suna Kodong Manufacturing Nigeria Limited da zai riƙa har hada ababen hawa da suka hada da motoci da babura masu aiki da batiri tare da samar da wuraren cajin su a sassan jihar nan. Da yake jawabi a yayin bikin sanya hannun wanda aka gudanar a harabar kamfanin da ke garin Ɗan Sudu a yankin ƙaramar hukumar Tofa, mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya nanata ƙudurin gwamnatin jihar na ci gaba da samar da kyakkyawan yanayin da zai ƙarfafa gwiwar masu zuba jari a jihar nan. Mataimakin gwamnan ya ce a irin wannan yunkuri ne gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta cire duk wani takunkumi daga ɓangaren gwamnati da ya dabaibaye harkokin kasuwanci a jihar nan. Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ce idan kamfanin ya fara aiki gadan-gadan, zai samar da guraben aiki na kai tsaye kimanin 2,000 da samar da ƙarin ɗimbin ayyukan yi da ba na kai tsaye ba, ba tare da bunƙasa tattalin arzikin yankin da jihar Kano baki ɗaya. Ya buƙaci kamfanin da ya bayar da fifiko ga al'ummar garin Ɗan Sudu a yayin ɗaukar ma'aikata manya da ƙanana. Daga nan ya yi kira ga matasan da aka ɗauka aiki da ma waɗanda za a ɗauka a nan gaba su kasance masu gaskiya da amana tare da kiyayewa da ƙa'idojin aiki. Kwamishinan Lafiya na Jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin magance matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren lafiya a nan Kano, tare da kawo ƙarshen ƙorafe-ƙorafen likitoci a faɗin jihar nan. Kwamishinan ya bayyana haka ne ta bakin daraktan hukumar kula da manyan asibitocin Kano, Dr. Misbahu Rabi'u.
To magana ta biyu, wannan complaint da suke albashi bai kai ba kaza kaza, sai gwamna ya ce to wai nawa 'yan federal ɗin suke ɗauka ne? Da kansa gwamna ya ce likitocin su je su lissafo nawa 'yan federal suke ɗauka a ƙarƙashin kwamiti da ma'aikatan gwamnati da komai. Suka je suka yi lissafi. Allah ina gaya maka bawan Allah, a cikin wata ɗaya gwamna ya ba da approval. Watan nan bai ƙare ba sai da likitoci suka fara jin sabon wannan albashin daidai da na 'yan uwansu da suke aiki a federal government. To saboda haka yanzu gaskiya da likitocinmu suna cikin annashuwa da walwala, domin gaskiya gwamna duka ya cika musu alkawarinsu kuma duk wasu burukansu ya biya musu. Banda wannan, gwamna ya yi wata hoɓɓasa da muka zo mun lura akwai wasu eriyoyi da babu ƙwararrun likitoci a ɓangaren. Gwamna sai ya ce to me ya kamata a yi? Sai muka ba da shawara ai kamata a ce yaranmu da muke da su mu tura su training a wannan ɓangarorin a asibitoci da institution, wani ma ba a Kano ba, wani ma ba a Najeriya ba. A yanzu zancen nan da nake maka, mun tura yara likitoci sama da 65 sun tafi abin da ake cewa residency training, wato za su zama consultant. Kuma a yanzu muna da wajen 35, su ma muna ƙoƙarin tura su.
Dr. Misbahu Rabiu kenan, daraktan hukumar kula da manyan asibitoci na jihar Kano. Rikici ya sake barkewa tsakanin wasu ƙauyuka biyu da ke ƙaramar hukumar Miga a jihar Jigawa. Wannan na zuwa ne mako ɗaya bayan irin wannan rikici da ya haifar da asarar rayukan mutane tara. Mazauna yankin sun shaidawa majiyarmu cewa rikicin, wanda ake yi wa kallon na ramuwar gayya tsakanin ƙauyukan Gololo da Gidan Nagari da kuma yankunan, ya sake barkewa ne a daren Juma'ar nan. Sun bayyana cewa maharan sun kashe mutane 11 tare da ƙona gidaje da kuma kashe dabbobi Sai dai har yanzu ba a tantance yawan mutanen da suka samu raunuka ba. Yanzu haka an kai waɗanda suka samu raunuka asibiti a ƙaramar hukumar Jahun da kuma Kano, inda za a yi musu magani. Jigawa na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da tafi kasancewa cikin zaman lafiya a baya-bayan nan. Sai dai ta daɗe tana fama da rikice-rikice na manoma da kuma makiyaya. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da kaiwa wani hari kan wasu jami'an ƙungiyar tsaro ta Community Watch Corps a jihar, wanda ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 25. Lamarin ya faru ne lokacin da jami'an tsaro na Community Watch Corps suka yi zango a garin Ɓaure na jihar ta Katsina, bayan ziyarar ta'aziyyar ɗaya daga cikin abokan aikinsu da ya mutu sakamakon hatsarin 'yan bindigar. Ɗaya daga cikin waɗanda suka shaida lamarin ya shaidawa majiyarmu cewa kwanton ɓaunar da 'yan bindigar suka yi wa jami'an ya janyo mutuwar fiye da jami'ai na Community Watch Corps 10. Ya ce bayan sun tsaya ne sai kwatsam 'yan bindigar suka buɗe musu wuta kuma suka kashe akalla mutane 15. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, Abubakar Sadiq Aliyu, ya tabbatar da faruwar lamarin. Sai dai ya ce suna ci gaba da tattara bayanai. Yankunan ƙananan hukumomin Safana da Batsari na ɗaya daga cikin yankunan jihar Katsina masu fama da matsalar tsaro. Babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun ya ba da umarnin ɗaukar mataki a kan 'yan bindigar da suka kai hari hedikwatar 'yan sanda ta Ngazi a jihar Borno har jami'ai biyu suka rasa rayukansu. Babban sifetan ya yi tir da harin, inda ya ba da umarnin a kamo 'yan ta'addar da suka yi sanadin mutuwar sifetan 'yan sandan Bazolom Kalawa da kuma Kofur Mustapha Huzaifat a ranar Alhamis. A cikin wata sanarwa da ya fitar a Juma'ar nan, babban sifetan 'yan sandan ya bayyana matuƙar alhini da kuma ta'aziyyarsa ga iyalan jami'an 'yan sandan biyu da aka rasa. Yana mai jaddada cewar ba za a manta da sadaukar wasu ga aikin da hidimtawa ƙasarsu ba. Babban sifetan ya kuma tabbatar da cewar rundunar 'yan sandan za ta saki dukkan haƙoƙin mamatan ga iyalansu a kan lokaci. Ya kuma ƙara jaddada ƙudurin rundunar 'yan sandan ta Najeriya na tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin jama'ar ƙasar nan. Kuma duk 'yan ta'addar da ke barazana ga jami'an tsaro za su fuskanci hukunci mai tsanani. Kuna kallon labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa, mai gabatar da shirye-shiryen safin decoder Star Times a lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shirye mu ta rediyo a kan mita 92.3 a zango na FM ko kuma ta adireshin mu na intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X Muhasa TVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Koli kan harkokin addinin Musulunci ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta bayyana sunayen waɗanda suka lashe gasar karatun Alƙur'ani wanda aka yi a jihar Kebbi. Wata sanarwa da sakatare janar na Majalisar Kolin Farfesa Ishaq Oloyede ya sanya wa hannu ta ce an karkasa gasar ne zuwa ɓangarori shida, kuma cibiyar harkokin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto ce ta shirya gasar. Mutane 18 maza da mata da suka zama zakaru a gasar wadda aka gudanar a jihar Kebbi ne za su wakilci Najeriya a babbar gasar da za a yi ta duniya a bana. Sannan ta ce cibiyar harkokin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ce kaɗai aka yarda da shirya gasar musabakar Alkur'ani a duk faɗin Najeriya. Kuma sanarwar ta buƙaci waɗanda za su wakilci ƙasar da su kasance jakadu na gari a duk halin da suka samu kansu yayin da suke wajen ƙasar. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. An yankewa fitaccen jami'in addinin Buddha na ƙasar Sri Lanka Galagodaatte Gnanasara na hannun daman shugaban ƙasar Gotabaya Rajapaksa hukuncin zaman gidan yari na watanni 9 saboda samun sa da laifin kalaman ɓatanci ga addinin Musulunci Da kuma cusa ƙiyayyar addinin Musulunci a zukatan jama'a. A ranar Alhamis, kotun majistare ta Colombia ta yankewa Gnanasara hukuncin kan kalaman da ya furta a lokacin wani taron manema labarai a shekarar 2026. A shekarar 2016. Wannan hukunci ya zo a bazata domin ƙasar ta Sri Lanka bata cika gurfanar da manyan jami'an addini na Buddha gaban kotu ba. Sai dai wannan shine karo na biyu da aka kama wannan shugaba na addinin Buddha da laifin yin kalaman ɓatanci ga addinin Musulunci a 'yan kwanakin nan. A hukuncin da ta zartar, kotun ta tabbatar da cewa tsarin mulkin ƙasar ta Sri Lanka ya baiwa dukkan 'yan ƙasa 'yancin yin addini da suke muradi ba tare da bambanci ba. Tuni dai Gnanasara ya ɗaukaka ƙara, sai dai kuma kotun ta ƙi bashi belin ma da ya nema kafin ya nemi ɗaukaka ƙarar. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ce ana shirya yadda zai gana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, sai dai Mr. Trump bai bayyana lokacin da za a yi ganawar ba. Yayin da yake jawabi a jihar Florida, shugaban Amurka mai jiran gado ya ce Putin na so su gana kuma suna shirya yin ganawar. Kamfanin dillancin labarai na Rasha TASS ya ambato kakakin gwamnatin Kremlin Dmitry Peskov na cewa har yanzu Amurka bata gabatar da buƙatar ganawar da hukuncin ba. Trump ya alkawarta tattaunawar da Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da za a zartar da za a rantsar da shi a ranar 20 ga watan Janairu. Sannan ya bayyana shakku kan tallafin soji da Amurka ke baiwa Ukraine. To gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanunsu da aka ji tun da farko. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano za ta samar da kamfanin da zai riƙa samar da ababen hawa masu amfani da batir. Majalisar Koli kan harkokin addinin Musulunci ta ce cibiyar addinin Musulunci ta Jami'ar Ɗanfodiyo kawai ke da ikon shirya gasar karatun Alƙur'ani. Babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan ya ce zai yi maganin duk 'yan ta'addar da ke barazana ga rayukan jami'an tsaro. Daga ƙasashen ƙetare, an yankewa fitaccen jami'in addinin Buddha na ƙasar Sri Lanka wanda ya yi kalaman ɓatanci kan addinin Musulunci, an yanke masa hukunci. Labaran kenan, sunana Binta Abba ya kasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.